Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Likita, dan Allah dan Annabi ba ka da wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin.
Waƙoƙi
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban so na yi.
da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Sunana Balaraba Ɗantani daga hukumar bincike ta fararen kaya.
Baka da wata ƙwaƙwaran dalili da za ka ce kana zargina.
Ina da ƙwararan dalilai guda biyu wanda za su tabbatar maka da zargin da nake maka. Ka tabbata ba? A fuskar mutum ɗaya na saba ganin irin wannan yanayin. Don haka, you are my primary suspect.
Me kake nufi ranka ya daɗe?
Ina nufin you are under arrest.
Ranka daɗe, yau fa ranar ɗaurin aurensa.
Akwai wata doka a Najeriya da ta ce kada a kama ango?
Inda Rai.
Allahu ahadu sarki as-samadu lam yalid wa lam yulad ya rabbi wahidu ga nugun kamajidu sarki alwadudu na gode da kaman baiwar ka dan Muhammadu. Rabbi salli salatan khairul anami sayyidul umma wanda ya zama to imami ahlan wa sahlan alayka ya harimi wanda san shi bai bar ni na yau bakin jini ba.
Sarkin su kai kake, samari ina kuke, ku fito ku rirriƙe, sahu ku tsallake, kai da kwarjini kake, da ƙarfin jiki nake, maka bai kan yabo don ka san da kai nake.
Inda Rai, shirin Masa'uda Ibrahim Zobi.
Wallahi sai na kashe ka. In kashe wacce zaka aura. Sannan ni ma in kashe kai.
Dan Allah Farmata, ki haƙuri. Ki haƙuri ki min rai.
Zan fa fara ta kanka fa fara aikawa da kai.
Gashi kin yi karatu amma sai ki riƙa yin abu irin na jahilai, me hakan?
Sai yau na tabbatar da baka san wace ce Falmata ba.
Da rai da rabo maganar jiya za na maimaita.
Na yi alkawari da roƙonka ba za na canza ba.
Labari tsarawa Nazir Alkano, shiryawa shirin Salisu S. Fulani. Inda Rai, umarni Sinus Oscar Popotu.
Ban taɓa ganin so irin wannan ba. Ban taɓa ganin so irin wanda Falmata take nuna wa Mubarak.
Ba labarin soyayyar Falmata na tambaye ka ba, tambayar ka ne waye kashe Falmata?
Ka kaddara dukkan abin da zan gaya maka kamar ya faru ne a gabanka. Allah sarki.
Muddin dankon da na saita ya saitu, zan harbi tsuntsun da nake hari.
Inda Rai.
Anti Laila, ya jikin Mahmud ɗin? Tun ɗazu nake ta kiran ki a waya ban same ki ba.
Ba sauƙi.
Alaikum. Alhaji? Lafiya ƙalau wallahi, alhamdulillah. Eh, ya aiki. Daman na ce ina so na faɗa maka an samu likitocin da za su yi aiki wa Mahmud har Allah ya ba shi lafiya. Na'am? Ba yawa, sun ce 2,500,000. Ok, sir. To mun gode, mun gode, Allah ya ba da ikon biya. Allah ya ƙara arziki, Allah ya dawo da kai lafiya. Thank you, sir. Thank you, God. Mahmud, Doctor, ya na ga hankalin shi ya tashi.
Ki kwantar da hankalinki, you'll be alright. All you need to do kawai prescription da aka baki na wannan wata 3 a bi shi yadda ya dace. In Allah yadda, the next 3 months you'll be alright.
Allah ya sa, bashi mu ƙarasa tukuna sai a cire maka. Allah ya sa, Doctor. Mahmud, don't worry, eh? Ka kwantar da hankalinka kaji? Insha Allah muka je gida zan faɗa maka dukkan abin da ya faru kaji? Kar ka damu kaji ko? Doctor, sai ka sallame mu ko? Doctor, na gode, na gode sosai. Allah ya ƙara ilimi mai albarka. Thank you.
Amin wa alaikum salam. San da zuwa.
Assalamu alaikum. Sista, barka da gida.
Lafiya?
Halo Hatsina. Ashe dama yaudara ta kika yi? Kika sa na zuba wa yaron nan guba a abinci ya ci domin ya mutu. Gashi nan yanzu bai mutu ba sai ma lafiya da ya ƙara. Gashi ina ganin sa da ido na yanzu yanzu na su Mahmud da sun dawo daga asibiti. Ba abin da ya same shi. Me za ki gaya min?
Bishira. Ɗana Mahmud za ki kashe? Tabbija. Lalle na yadda ni ma za ki iya kashe ni. Saboda haka ba zan iya zama da ke ba. Ki je na sake ki, ki sake.
Mahmud, ka kwantar da hankalinka ka ji Mahmud? Ka daina kalle-kalle. Kada ka sake kai wani abin da zai fahimci ba kai ba ne Mahmud. Ka ji? Duk abin da za ka yi kai irin na Mahmud ɗin nan gida.
Kar ka yi irin halayenka na da, kaji?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wai me ke faruwa ne? Yanzu na saki Bishira saki uku.
Eh?
Sakamakon jinta da tana waya da wata ƙawarta akan ta bata magani ta sawa Mahmud ya ci ya mutu. Sai kuma abin bai yiwu ba. Me yasa biki sanar da ni wannan abu ba?
Ai bakin alkalami tuni ya riga ya bushe. Ni ma zuwa ne na ɗauke shi ranga-ranga muka tafi asibiti. Muna zuwa asibiti, likitoci sun iya bakin ƙoƙarinsu a kan shi. Amma abin ya ci tura, na Allah shi ne gaskiya. Allah ya karɓi ran Mahmud. Raina a ɓace. Na fito a fusace domin na zo na same ta. Na gaya mata abin da ta yi bata kyauta ba. Ina cikin tafiya shine na kaɗa wannan yaron. Da na kaɗe shi, hankali na a tashi na ɗauke shi na sake komawa asibiti. Duka dabara na da tunani na sun riga sun gushe. Na rasa ya zan yi. Ina cikin haka ne dabara ta zo min, me zai hana? Tunda abin da ya faru da Mahmud kenan. Mu yi magana a sa masa fuskan Mahmud. Muka yi magana da likitan. Shi ne aka sa masa fuskan Mahmud.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai haƙuri Alhaji. Lokacin da na kira kana can na ce ka ba da kuɗi, abin da aka yi da kuɗin kenan. Saboda ta ji zafi ko ta ji ciwo akan abin da ta aikata.
Yanzu shi wannan yaron me makomarsa? Iyayensa bai na suke?
Ba shi da kowa, kuma ba ɗan kowa ba ne shi. Hasali ma yawo kawai yake yana gararan ba akan titi. Hakan ne ya daɗa bani ƙarfin gwiwan mu riƙe shi ko da mu samu lada.
Taso, zo. Ka kwanta da hankalinka daga yanzu ka zama ɗana kaji.
Iyaye burin su samu ɗa na gari, sun baka tarbiyar da za ka yi fahari.
Hello, Rayyan? Hello, Rayyan.
Abba, wata alfarma nake nema a gurinka.
Me wace alfarma kenan, Mahmud?
Na lura kana yawan tunane-tunane, wanda kuma hakan yana da matuƙar illa Da barazana ga lafiyarka. Don Allah Abba, ina son ko da baka daina ba, ka ɗan rage.
Haba Mahmud. Babban mutum kamata ai dama ba za ka rasa shi da tunani ba ko? Amma kar ka damu, zan rage.
Na gode Abba.
Gaskiya ƙawata, na yi mamaki da kika zo bikin nan.
Haba Salma, bikinki ko a birnin Sin yake ai zan zo bikinki. Haba ƙawata.
Fa abin nan fa har mamaki yake bani. Don ko a makaranta kin fi mu tarin samari. Amma gashi zan riga ki yin aure?
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bai don Allah taimaka mu, Allah ka fanke kuma ka na yi ta kan tsaro taya.
Ok, ba damuwa.
Yau ya Allah taimaka mu.
Ba zan zo ne.
Allah ka ga na yi na ina jin jas ne ba giris.
Ina zuwa ba mu.
Gode fa.
Baba gashi yau mu je in samu a cikin mota.
Alshi albarka.
Buɗe motar in samu.
Na gode kai.
Yau gashi.
Na gode, na gode.
Yawwa baba. Ta ba damuwa, na gode.
Kai na gode kaji. Na gode. An gama da kai.
Dan Allah ƙawa, babu canji a wurinki?
Wallahi ban da ƙaramin canji a jakana.
Gashi wannan yaron ba ni da canji wallahi. Dan Allah ji mana. Sannan ka.
Yawa.
A mu ne ɗazu waɗanda ka taimaka wa ɗazu muka sa taya wani taya mu ta yi faci.
To shine me?
Dama godiya nake so in yi maka. Gaskiya na gode sosai.
To ni masoyinki ne da zaki min godiya. Taya dai ta yi faci kuma na gyara muku, sai me? Kin tsorata ne? Da wasa nake miki.
Ka san an ce baƙonka annabinka. Ni baƙuwa ce a garin nan. Na zo bikin ƙawata ne. Dan Allah idan ba za a samu damuwa ba, ina so ka zama abokina a cikin garin nan.
Shikenan, tunda sati ɗaya kika ce zaki, na yadda zan ɗebe miki kewa har zuwa lokacin da zaki tafi.
Kai, amma gaskiya na ji daɗi. Ga shi yanayin garin ku nan da daɗi sosai. Na gode sosai. Bari mu ɗan yi exchange number. Dan Allah. Okay. To, gashi nan na yi daɗi. Ya sunanka da Allah?
Sunana Mahmud.
Ayya, ni kuma sunana Zara.
Zahara.
To na gode.
Na gode.
Yawwa.
Sai anjima.
Abban Mahmud, dama ina so kafin ka fita, za mu yi wata magana da kai. Na ce, za ka ga an kira ka da namba na. Idan an kira ka don Allah ka ɗauka, sai ka kwatanta musu gidan nan.
Yadda wai taki kika yi.
A'a, ba ɓata ta yi ba. Kawai dai na aika ta ne ta nemo Mahmud matan aure.
Ya za a yi waya ta nemo mutum matan aure?
Wallahi wata yarinya ne muka haɗu da ita a cikin jirgi.
Na raba da hankalin yarinyar da nutsuwarta. Sai kuma na ga idan mun rabu da ita, ai ban san inda zan sake ganin ta ba. To hakan sai ya sa na ɗauki wayata na jefa a cikin jakanta. Na san saboda nutsuwarta za ta nemi duk inda nake ta kawo mu.
To yanzu idan aka yi rashin sa'a kuma bata kawo waya ba fa ya kenan?
A'a, dan Allah Abba Mahmud ka daina. Wani irin kuma rashin sa'a? A'a, komai a dinga dai sa sa'an a ciki.
Eh ko an a baƙuwar lamba ce dai ba da lamba ke. Amma bari mu. Hello? Na'am, ya aka yi?
Mun hau jirgi ne, mun hau jirgi ɗaya da ita shine ta manta wayarta a jakata. Da na duba sai na ga lambarka an saka my husband, shine na kira ka don ka kwatanta min gidan sai na zo.
Haka ne, matata ta jefa da wayarta. Yanzu abin da za a yi, idan kika zo nan ka buga, kina zuwa daidai gadan nan, akwai layin farko. Idan kika shigo sai ki tambayi gidan Alhaji Kabiru, sai ki ce eh baban Mahmud. Daga bakin layin ma duk wanda kika tambaya zai kawo ki. To sai kin zo, mun gode.
Alhamdulillah. Na wannan gaya maka za ta kira.
Gaskiya kin iya dabara.
Wallahi baka ga yarinyar nan Alhaji.
To, Allah ya sa a dace.
Gashi anti.
To Zara.
Gaskiya na gode sosai da karramawan da kuka yi.
Zara'u kenan. Ai mu ne da godiya da kika ɗauki waya kika kawo mana har gida.
Gaskiya ne.
Ni ko yarinya ina so miki tambaya. Shin ke yar wani gari ce?
Yanzu haka dai muna zaune a garin Abuja ne, amma an yi wa babana transfer wajen aiki. Za mu koma America. Yanzu ma haka bikin ƙawata na zo Kano.
Haka yayi kyau.
Kaji za su yi nisa.
Wallahi.
Komai namu ya lalace.
Wallahi. To ga nan dai, bari na tafi.
Za ki koma ina? Ai zama za ki yi tukun.
Mommy.
Mahmud.
Mahmud.
Zahra.
Na'am.
Kun san juna ne?
Ke ce?
Ka san ta ne?
Na san ta. Ita ce kwanakin bayan motar ta lalace akan hanya. Ta yi faci na tsaya na gyara musu.
To ka ji fa Abba Mahmud.
Allah sarki. To kin ga sai ki zauna mashahira kenan. Ko?
Da ka ga yarinyar nan, na iya zaɓe ko?
Gaskiya na yarda da ke kin iya zaɓe. Saboda na yaba da hankalinta. Kuma an yi dace ma da yake da sun san juna.
Yanzu ai babu abin da ya rage. Ya ga ci mu yi ƙoƙari mu lallaɓa ta mu shawo kanta domin ta amince da shi.
Na yaba da hankalinta ne. Amma wani abin tambaya shi. Amma kina ganin za ta amince?
Me zai hana Alhaji? Wannan yarinyar fa yarinyar kirki ne. Duk abin da aka zo mata da shi da shi za ta yi amfani.
Allah ya sa mu da alheri.
Ƙawata, ban san ga kina sa damuwa a ranki. Kin ga dai mun je wurin mutumin nan. Ya ce tun wannan lokacin bai san inda Rayyan yake ba. Kin gani haƙuri ya zama dole a gare ki. Ina son in tambaye ki wani abu. Ba wanda kika sani wanda kike tunanin idan muka je wurin shi za mu iya samun labari a kan shi?
Ai ƙawata ba wanda na sani, shi kaɗai na sani. Kuma kin ga gashi mun je ya ce bai san inda yake ba tun wancan lokacin bai ƙara ganin shi ba. To ya kike so ne?
Mafita guda ɗaya ce, kuma ya zama dole ki bi shi. Shine ki bar ma Allah komai. Dan shine zai miki zaɓin abin da ya fi alkhairi a gare ki. Idan Rayyan shine alkhairi a gare ki, Allah zai haɗa ki da shi. Idan kuma ba alkhairi ba ne, ya zama dole ki yi haƙuri. Amma ina tabbatar miki da cewa In Allah yadda Allah zai haɗa ki da mafi alkhairi.
Haka ne ƙawata, shawarar da kika bani shawara ne mai kyau. Amma ke kin san yadda nake son Rayyan a rayuwata. Ba zan taɓa iya rayuwa ba tare da Rayyan ba. Ke ma kin san haka. To ya kike so ne don Allah?
Haba ƙawata, ki yi haƙuri mana.
The MTN number you are trying to call is currently switched off. Please try again later. Thank you. The MTN number you are trying to call is currently switched off. Please try again later. Thank you.
Ƙawa Hajiya ne take kira na nace ko za mu je kira ka ne.
In raka ki ina?
Hajiya ne take kira na nace ko za mu tafi tare kira ka.
Gaskiya ba zan je ba. Ke da kika za ki iya wahala, sai ki je ki ta yi.
Ah? Zahara.
Na'am.
Ke ce a gidan nan?
Wallahi ni ce, an tanka ne ta kira ni ta ce in zo za ta yi magana ne.
Ok. Da yake anti ce kin ɗaga wayarta, ni ne ta kiran ki kika ki ɗaga ko?
A'a, ba haka ba ne, dan Allah kai haƙuri, shirye-shiryen bikin mu ne yawa shi yasa ban samu na ɗaga wayanka ba, amma kai haƙuri.
Shikenan. Ba damuwa. Bari in kira miki ita.
Ashe kin zo. Wallahi. To, sannu da zuwa. Yawwa.
Ina yini?
Ina gajiya. Sannu da zuwa. Yawwa. Mahmud.
Ma?
Kaɗan ba mu waje za mu yi magana ko? Zara, akwai maganan da muka tattauna da kawunki nake so na faɗa miki.
Eh, ina son je anti.
Ai kuma baki dariya ba. Zara, mun haɗa hannayenmu guda biyu Muna roƙon wata alfarma a gare ki da ki taimaka mana.
Na'am anti.
Mun daɗe muna so Muhammad ya yi aure, amma duk yarinyar da muka nuna masa sai ya ce baya son ta, ba zai aure ta ba. Ganin cewa naku ya zo ɗaya, sai na yi tunanin watakila za mu dace. Zara, ina roƙonki da ki auri Mahmud.
Anti, dan Allah ki yi haƙuri, ba zan iya auren Mahmud ba. Saboda ni ina da mijin da zan aura. Gaskiya ki yi haƙuri.
Zara!
Mama, wani abu ne ya faru? Wani abu kika gaya mata? Sai kika ce mata ina son ta ko? Ba haka ba ne mama. Ba na son ta. Kuma ni ban taɓa son ta ba. Kuma ba zan taɓa son ta ba. Bai dace ki gaya mata ba. Saboda gashi yanzu ta fita ran ta ɓaci, tana kuka. Ki haƙuri Zara. Na san mama ta ɓata miki. Ba ta nemi shawara ta ba ne. Da ba za ta gaya miki ba. Saboda ni ma a zuciyata akwai wacce nake so. Akwai wacce ta daɗe a cikin zuciyata. Kawai ban san inda zan ganta ba.
Kaga kenan matsalar mu ɗaya. Ni ma ina da wanda nake so, amma ban san inda zan gan shi ba.
Matsalar mu iri ɗaya. Shikenan. Allah ya haɗa mu da masoyi.
To, amin summa amin. Amma don Allah, ka ba anti haƙuri, sannan kuma ka tabbatar ka kawo ta wajen bikin.
Baki da matsala. Sai dai ban da tabbas akan zuwa bikin. Saboda kin san likita ce, zai iya yiwuwa tana da wani serious mara lafiya da yake buƙatar taimako. Amma in dai normal ne miki alƙawarin zan zo da ita.
To shikenan. Allah Ubangiji ya tabbatar mana da haka.
Mai laya ga mai zamani. Ga mai laya mutumin mai zamani. Ga mai laya
Ga mai zamani.
Mu zuba mu gani wando da zani murya mahaɗin sauti. Hanta da jini wane da ƙani ɗango ajiyar baiti. Nuni da tuni tsauni tsanani mota ta biyo titi. Launi da rini sani da sani layi ya tsaya saiti.
Mutumin mai zamani.
Ku faɗawa mai laya. Tsari da ƙari gori da guri bana sha'awar tsamiya. Shuri da shiri tari da tiri ɗinki asalin joniya. Jari da iri buri ya buri kyawu ya rufe muniya. Tsari da tsari ɗori da diri nisan da take kai niya. Mai laya ga mai laya
Kuma ga mai zamani.
Tashi da fushi tashi da tashi ladan ya bi limami. Yashi da kishi gashi da gashi ƙofa a saman ramiya. Bashi makashi naushi a kashi ciwo ya kawa famiya. Gashi da dashi toshi da fashi doki sidalin zamiya. Kutunawa mai laya. Kima da kama nema da zama karni ya shigo karni. Himma hikima girma rigima yanci ya siyo rainiya. Lema da rama jima da jima adar wasu ban ɗaniya. Summa da kuma hamma haɗama sauri ya na shanshaniya. Mai laya. Wane ne?
Mutumin mai zamani.
Fari da fari sari sarari sai masu biɗar riba. Gari da gari bari da bari in an yake ɗiba. Gairi guziri ɗuri da wuri irga tafiyar lamba. Sharri gishiri.
Shi kakaji a kawa yafiya, shakka da haƙa barka da baka shirka ita ce tsafiya. Wanka waraka suka da wuƙa zagi na marar ƙarfiya. Dirka da buka taska mafaka kogi mahaɗar rafiya. Mai laya, na ce ku faɗawa mai laya.
Ga mai zamani.
Ruga da riga burga da buga ɗora sa a mizani. Dirga da ɗiga jibga irga fenti ya kaban launi. Ganga da ziga riga karaga samun su yi amfani. Daga da daga guga da shiga rowa hana janjani. Mai laya. Hanya da ƙaya ƙarya karaya tukar igiya kulli. Diya ka biya jinya gajiya a ido a kasa kwalli. Suya da siya tsanya da tsiya la'ada sai dillali. Afiya ka fiya niyya aniya ƙarshen shari'a koli. Mai laya.
Kuma ga mai zamani.
A'a a'a ne gaba na yi baya maza sun kasa ƙure salona. Na kwanta in yi bacci suna cigiya ta rashin ganina. Kuyo haƙuri masoya ina lallau a cikin gidana. Shekara in dai ta zago na kan ji kuna yaba ƙoƙarina. Duk sanda abin ya zo min ina sanya ku cikin amona. A raina na kan ji daɗi idan na gan ku a sansanina. Mai laya, ku ƙara faɗawa mai laya.
Ga mai zamani.
Ku faɗawa masu sara su ƙyale dutse na da tauri. In iska na kaɗawa hanci shine zai shaƙi wari. Tauna sai mai haƙori ina mamakin masu sauri. Ɗaci gun kama baki akwai bambanci shi da bauri. Sauƙin maganar fahimta a nan ɗan Hausa ya girma gwari. A gani ka saya fi daɗi ƙarya ta ƙure gun masu gori. Mai laya,
Ga mai zamani.
duba duba maganar ciki ban furta ba. Lissafi na daidai yake bai kwance ba. Ban juya ba, wai ce muku ban shirya ba. Duk juyi dole mijin iya ya zama baba. Domin yara ko yaushe suna son tarba. Muddin bako ya yi sallama ba mugu ba. In sadaka ce za ka yi ka nemo gumma. An yi kashi an ware ni ba zan ɗauka ba.
Mixed Golden Goose.
Mai laya, ku ƙara faɗawa mai laya.
Ga mai zamani.
Wannan ita ce kaddara ta wacce ta silar canja halitta ta.
Yanzu lokacin ba da labari ya ƙare, ka gaya min ina wayata take. Ina wayata?
Wai, tana can, amma sai dai mu sauri saboda kawai ka
Tashi mu je, mu je. Ka tashi wajen, muna ko. Kai!
Saboda waya ya zo nan zai halaka, saboda waya ya zo nan zai halaka. Ƙarshen da ma ta kuca kan wata yarinya ce ta yi kuca kan wata yarinya ce ta yi.
Oga, ga can fa yana motsi fa, kana ganin shi fa. Oga, ga can fa yana motsi fa, kana ganin shi fa.
Hau kansa. Hau kansa. Za ka iya jan wuya na cin masa. Za ka iya jan wuya na cin masa.
Ina wayata? Ina wayata? Ina wayata?
A cikin mota.
Wata mota?
Mota kaya.
Ina mota kaya?
An tafi da babban titi.
Shi ɗin waye har da zai iya shigowa tare-tare na ya zo ya aikata min irin wannan abin?
Wallahi.
Waye shi? Waye turo shi daga ina yake?
Kawai wani gaye da ya zo cikin mu karɓar waya ya mana rashin kunya muka taɓa lafiya.
Aka ce yi akan waya babu wani mahaluki da zai iya shigowa ya aikata min irin wannan abin. Ƙarya ne, sai dai in akwai abin da aka turo shi izo iya nan, sai dai in turo shi aka yi. Ba dai mutum ya iya min wannan abin a cikin gidana ba. Ina yayi shi, yana ina?
Ya ɗau baburin nan. Sun ba motar kayan aiki.
Kayana ya bi kayan.
Ba wayar ta gyara ba ma wani matsala ta samu.
Ok, nawa?
Amma da 1000.
To, bashi. Ta yi, na gode. Na gode, na gode, yawa. Na gode. Hello?
Hello, da wa nake magana?
A'a, ba gane ni ba? Ni ne wanda ka kira wani ɗazu kai kuskuren lamba har nake tambaya ka wata yarinya da take busa.
Oh, na gane kai labai. Ina yini da matsala ne?
Ah, babu komai, ba komai wallahi. Da Allah daga ina ne inda ka kirawo ni? Okay, to na gane. Dan Allah to a daidai wannan guri ne kaga wannan yarinya da take busan nan. To shikenan, nagode. Nagode sosai, nagode.
Mahmud, dan Allah zuwa ne na baka haƙuri akan abin da na yi maka akan wannan warwaron. Don Allah ka yi haƙuri. Awarwaron nan yana da matuƙar muhimmanci a wurina, shi yasa ne maka haka akan shi. Wannan masoyin nawa da na taɓa faɗa maka shi ne ya min kyautar shi. Kuma a duk lokacin da na kalli wannan awarwaron sai na ji kamar shi ne a kusa. Amma please, don Allah ka yi haƙuri.
Ba komai. Na fahimta. Dan jira ni ina zuwa da. Ah, assalamu alaikum. Ya ji wancan aurewar.